Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ali wa ashabi wa sallim. Shahararren matashin malamin addinin musuluncin nan kuma malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Abdul Fatihi Sani Attijani, ya aika saƙo na musamman zuwa ga wasu matasan malaman Izala Wahabiyya irin su Mai Gemu a Maƙogwaro da irin su Alkanawi da ire-irensu dai da wasu daga cikin almajiran Dr. Idris da sauransu, akan irin yacce suke ƙoƙarin yi masa raddi, suke nema ya fito ya tanka musu, ya ba su amsa akan maganganun da suke fitowa da shi na raddi da suke wa Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani. Baya ga haka, Sheikh Abdul Fatai Sani Attijani ya ƙara tura saƙo zuwa ga Alƙasim Hotoro, malamin Wahabiya Salafiya Izalan nan, wanda ya fito ya yi maganganu akan Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Maqari. A kasance tare da mu yanzu a tashar nan ta Tazkiya TV don jin wa'annan saƙonni da Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani ya tura.
To da Allah da Annabi ku taro waɗanda alal aƙalli a ilimin mu ɗawa ɗaya, a mustawan shekarun mu ƙila ya zama ɗaya, a tunanin mu ya zama ɗaya, a karatu a zamanin ma mu zama ɗaya. Amma bayan da za a yi misali malaman kama ina kaɗa su sun rasa yadda za su yi, sun shiga daji, kuma sai a zo ana turo waɗansu ƙananan yara. Waɗannan yaran ba a da lokacin kula su. Duk da zan yi karatun ɗazu, wallahi ban sani ba sai na ga an turo min bidiyon wani yaro. Na yi dariya, na ce Allah salli ala sayyidina rasulillah, na ce Allah sarki ƙuruciya man kaza. To su wahabiya dan kun gan shi kawai yaron nan da kuka turo shi ya zamanto utillu, kawai yana da ƙaton ciki, mutum shi kenan in ya zo zai zauna tashi da ƙyar, zama da ƙyar, ɗuwaiwai mazaunai sai an sama musu abin zama, sannan ciki ma in za a zauna shi kansa cikin sai an nemo mai tebur an ɗibe shi haka tukunna an zuba shi a kai. Wannan shi yake gwada ilimi? Wannan ai utillun ne wannan. Kuma sannan waɗannan irin wannan yaran da kuke turowa ba irin mustawan maganan mu ba ne, babu hali mu kula su. Kawai mu sun yi abu sun sani, mu da mustawan su ba ɗaya ba ne. Kannan mu ne, muna musu nasiha, muna musu faɗa idan abin da suka ɓata muna ganin sun ɓata wani abu na karatu, mu ce musu ku je ku gyara, ku bar mu dai mu yi ta yi da waɗanda su ne sa'annin mu, su ne sa'annin maganan mu. Amma ku ba sa'annin maganan mu ba ne, ba mu da lokacin da za mu ɓata. Sannan abu na biyu, bayan kadiyar da nake so in tsallake wannan kadiyar, bana son na yi magana akan wanda bai kai ne magana akan sa ba, shine wani bidiyo da na yi kwanaki, wai na ce Ibnu Taymiyan banza, Bin Bas ɗin banza, Albanin banza, Usaimin ɗin banza. Eh, hankali ya tashi, ka zagi malaman sunna, kai waɗannan wabiya wabiya, kai an taɓa fajiri irin bawabi? Kai duk malaman da kuke zagi, o Shehu Tijjani ba malami ba ne, Shehu Ibrahim ba malami ba ne, sauran malamai da kuke zagi da wanda yan aƙidunku da wanda ba yan aƙidunku ba duk ba malamai ba ne. Waɗannan tarukucan malaman naku yan iskan gari su ne malamai. In an taɓa su hankalinku zai tashi. To ai kun faɗi, kun ci waƙar da ba ku nuna hankalinku na tashi in an taɓa su ba sai a ba su, amma da kuka nuna hankalinku na tashi ta nan za mu soke ku. Kuma suka ba wai an hawan ba, an ilmin, an ilmin, suka an ilmin. Za mu gwada maka Ibnu Taymiyan nan da malam mun gama fantarere da shi, mun rere tashi, mun ɗaga shi, mun gani kawai tsimma ne, fanko ne, bakin banza ne, ba komai a cikinsa sai hauka da tajisimi da aƙidan fiffille kan mutane. Shine ba aƙidan Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyan da mun gama kaɗa shi, mun kaɗa shi, ba komai a cikinsa, shine kuke ɗaga hankali a kansa, akan Ibnu Taymiyya. Kun faɗi, kun faɗi ba nauyi, kun faɗi ba nauyi. Ibnu Taymiyya za ku gani yau ba na yi ɗaya ba, ku ce halaka ɗaya, goban Allah yadda zan yi ƙara ɗaya, na biyu ko na uku zan jera muku in Allah yadda satuttuka kullum sai na fito muku da sababbin malaman musulunci da suka ragargaje Ibnu Taymiyya. Ba kuma malaman ɗariƙan Tijjaniya ba, bayan ɗariƙan Ƙadiriya ba, ba wani a'a, malaman musulunci wanda har gidanka kai kana yin hujja da su. Kai sai na fito muku daga cikin almajiran Ibnu Taymiyyan wanda suke ganin za su iya mutuwa akan Ibnu Taymiyan su ba da ransu. Zan karanta muku a littattafan su yanda suka da gargaje hancinsa. Mutum ne da bai da wata kima a musulunci, ku kuke kan mamashi. Bai da wata kima, bai da wata daraja a musulunci, ku kuke ganin sa.
Kuma tun da haka ne, ba ai shi ilimi ba ƙarya ba ne, yanda ba ƙasa nan ake gaddama kokuwa. Za mu zo za mu karanta, ba wani jayayya, ba cin mutunci, ba ƙari, ba ragi, ba zan zage shi ba. Duk abin da ka ji na faɗa a littafi zan karanto maka. Kullum zan dinga ɗauko muku malamai in ce muku yau za ku lissafa malamai nawa zan karanta ko gobe ma ku lissafa, jibi ma ku lissafa, gata ma ku lissafa, citta ma ku lissafa. Duk lokacin da dama ya samu haka za mu yi ta cirowa sai mun gama jero malamai. In na ga dama zan irga maka malamai sama da 200 wanda suka dagargaje Ibn Taymiyyah, suka nuna bai da alaka da musulunci. Dan ka fahimci abin ba wai mas'ala ta bace ba kuma yan ɗarikan Tijjaniya ba, mas'ala ce ta musulmai. Wannan mutumin ya cutar da musulunci, bai da wani amfani a musulunci. In za ku rabu da shi, ku rabu da shi. Dagan an zo ana magana zato suke ka fito ka ci mutuncin malamai. A'a, na fito na faɗa abin da malamai suka faɗa a kan Ibn Taymiyyah, wannan na'am. Na fito na faɗa abin da malamai suka faɗa a kan Ibn Taymiyyah, wannan na'am, ba wani abu. Za ku iya yi, ba komai. Da haka kar ka ji haushi na, kar ka zarge ni, kar ka ji takaici. Anan nake so in isar da wani saƙo. Sai ka ga wai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Manzo Allah ya gaskiya da ya sifanta wahabiya, ya ce wahabiya sufaha'ul ahlami, wawaye ne a tunani, wawaye, ba su da wayo, wawaye ne. Wai sai ka ga ba wahabiya ka ɗauko wannan maganar da na yi akan Ibn Taymiyyah, na ce Ibn Taymiyyah zindiki ne ko fasiki ne ko kaza, sai ka ji sun ce ai ga malamanka abin da suka faɗa. Wannan yaron Kasimu Gashuwa, yaron nan Kasimu Gashuwa, wai sai na ji shi a cikin azumi wai yana haukansa, wai da sunan tafsiri, wai yana cewa za ku ga malaman su abin da suka faɗa a cikin littattafai, suna cewa Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam, Shaykhul Islam, amma sun bar wasu suna zagin Ibn Taymiyyah. Kai wahabiya, wahabiya kuna da taɓin hankali, wawaye ne ku, dabbobi ne, ba ku san me kuke ba. Kai yanzu ka shi buga shi ga kana gaya mana wai Shaykhul Islam, kana ɗaukan ba mu karanta ba ne, ba mu sani ba ne. Ko ka ga wani wawa ya ɗauko maka ai ga Profesa Makarima ya ce Ibn Taymiyyah babban malami ne, babban malami ne. Profesa Makari ya ce Ibn Taymiyyah babban malami. So what? Ba ku ganewa. Profesa a wani profesa, profesa a da, Profesa Makari kafin ya hau kujeran da yake shugabanta na yake shugabantanka. Yanzu profesa jagora ne da a ƙarƙashinsa akwai bawahabi, a ƙarƙashinsa akwai ɗan ɗariƙa, akwai ƙarshensa akwai masoya annabinmu, a ƙarƙashinsa akwai maƙiya annabiku, wanda dole in ya zo ya san ga gurin da kake intima'i, ya ƙoƙari ya kiyaye maka mashayar ɗinka a mazauninsa na shugaba. In ya yi haka makbul wasa'ir. Amma profesa a da, je ka saurari kasussukan saka ji me matsayin Ibn Taymiyyah a gurinsa, me matsayin Ibn Taymiyyah. Kuma yanzu shi profesa buƙatar Ibn Taymiyyah yake a musulunci. Dan kaji yayi maka haka, yana maka ne yana lallabin ka. Mu kuma mun gane cewa kai bawa ne da baka jin shawara sai an dake ka da sanda. Tunda ranka shine Ibn Taymiyyah, gwanda mu taba shi, kilan an taba shi zaka daidaita. Sannan kuma batun abin mamaki shine, kai ka ce idan ka zo ka ce malam wana ya ce Ibn Taymiyyah kaza, ni da na ɗebo maka maganganun wa na ɗebo maka? Ba maganan malamai ba ne, maganganun malaman da ni da malaman da ka kawo na waɗin gaba ɗayan su mun yadda malaman da zan karanta maka akan maganganun da suka yi akan Ibn Taymiyyah malamai ne, sai mun durƙusa a gaban su. To yaya kenan? Yau da wani magana ne na faɗe shi da son zuciya na an hawan na taɓa maka Ibn Taymiyyah ka, to sai ka ce ban maka adalci ba. Amma ba ana wannan taɓa maka Ibn Taymiyyah ba, ba da son zuciya na taba maka Ibn Taymiyyah ba, magana ce wanda na ɗauko ta a littafi na karanta. To kuma sai ka zo kana ce min wai malam wani professor ya ce kaza, ya ce kaza. Eh dama mana ai matsayinsa ne. Kuma wannan kai ba abun kunya ba ne ma ka dinga cewa kana kafa da shi ya ce kaza. Kai me yasa ba za ka yi koyi da shi ban gaskiya ne? Kai ma ka faɗi gaskiya akan Shehu Tijjani, sai kake zagin Shehu Tijjani.
Shahararren matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani kenan, a yayin da ya aika saƙo zuwa ga wasu matasan malaman Wahabiyya Salafiyya Izala da kuma Alƙasim Hotoro akan abubuwan da yake faruwa. An ji irin maganganu da Sheikh Abdul Fatahi Sani Attijani ya wurga musu. To Allah ya kyauta, a zamo tare da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.